Assalamu alaikum, labari da ɗumi-ɗuminsa. An samu wani dutse a ƙasar Nijar a Agadas, sunan dutsen meteorite, wanda ya fi kowane dutse tsada a duniya, ya fi gold tsada. Wannan dutsen Turawa ne suka yi bincike suka same shi a Mars, duniyar wata, wanda yake ƙaraminsa yana da kilomita 25, kuma ana sai da shi a New York a America 5.3 million. To wannan labari ne mai kyau a ce ƙasa guda biyu ne wanda aka fara samun dutse wanda ake neman ta ruwa a jallo. Turawa suna neman shi ruwa a jallo, wanda ake kiran shi meteorite, ana kiran shi meteorite. Wannan dutse, dutse ne wanda ake neman shi yanzu ruwa a jallo. Wannan dutsen ana neman shi ruwa a jallo yanzu a duniya, a kasuwan duniya. To Turawa sun yi bincike sun same shi a Agadas, sun kuma same shi a Namibia. Wannan ƙasa guda biyu a Afirka shi ne wanda aka samu a yanzu. Idan kun iya tunawa, shi ya sa Turawa suka matsa wannan ƙasashen West Africa. A duk Afirka ba inda ake samun arzikin ƙarƙashin ƙasa kaman West Africa, Afirka maso yamma. Misali ƙasa kamar Nijar, Najeriya, Burkina Faso, Mali da wannan ƙasashen Guinea da Ghana, waɗannan ƙasashen duk ana samun arzikin ƙasa da Namibia. Shi ya sa hankalinsu ya tashi tunda waɗannan ƙasashe guda ukun suka ce ba su yarda Turawa su musu mulkin mallaka ba, kuma sun ƙi biyayya wa ƙasashen Turai, musamman ƙasar Burkina Faso da suka yi ƙoƙari suka biya bashin da Bankin Duniya suke bin su gaba ɗaya. Haka ma Mali suka biya duk wani bashin da ake bin su suka biya. Yanzu haka ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali su kuɗinsu yana da ƙarfi, kuma suna ƙoƙarin canja kuɗinsu, canja kuɗin ƙasansu, su daina amfani da sefa, za su ƙirƙiro wani kuɗi. Amma sun ce za su ƙirƙiro kuɗi ne wanda za su ringa amfani da shi a yankunansu na Burkina Faso, Mali da Nijar. To wannan abun farin ciki ne a ce maƙwabtanmu Nijar sun samu wani dutse wanda yanzu ana neman sa ruwa a jallo fiye da gold, sunan shi meteorite. Wannan abun farin ciki ne, muna taya su murna, don mu ma a Najeriya shugabanni ne ba mu da shi, amma Allah ya ba mu arzikin ƙasa, musamman a yankin arewa, musamman arewa maso gabas a Maiduguri. Akwai irin su uranium, su platinum, su mai, duk wani arziki da ka sani na ƙarƙashin ƙasa. Wannan yankin Borno Allah ya azurta su. Shi ya sa ka ga Turawa sun fi matsawa a wannan yanki aka kawo Boko Haram, saboda su zo wannan yankin, wannan yankin suke zuwa jeji suke satan dukiyar ƙasa a wannan yanki. Haka ma yankin North West, musamman Zamfara da Sokoto, Allah ya ba su arzikin gold. You understand? Shi ya sa ka ga duk yankin da ka ga suna da arzikin ƙarƙashin ƙasa, ma'adinan ƙasa, to za ka ga Turawa sun fi matsa musu. Turawa hankalinsu ya fi karkata gun. Me ya sa? Saboda wannan ma'adinan ƙasa, musamman wannan meteorite ɗin da kuma uranium da platinum da gold, su ne yanzu a kasuwan duniya suke tsada. Ba wanda ya kai meteorite tsada, ba wanda ya kai platinum tsada, haka uranium tsada, haka shi ma gold ba wanda ya kai shi tsada. Kuma wannan duk wannan da kuke ganin shi ana amfani da shi wurin ƙere-ƙeren makamai ne, musamman bomb na nuclear ana ƙera shi da uranium da platinum. Haka ma shi wannan makamin ƙare dangi da ka ga ana ce mishi nuclear weapons, ana ƙera shi da uranium ne da platinum. So waɗannan duka yana ƙasar Afirka ne, Afirka ne suke da shi. Shi ya sa za ka ga Turawa irin ƙasashen America, ƙasashen Turawa, Faransa da wannan Rasha. Ko wannan Rasha da kuke gani suke ƙasar Afirka, wallahi ba wai suna son mu haka kawai ba ne, ba wai suna son mu saboda Allah ba ne, a'a. Suna son mu ne saboda muna da arzikin ƙasa. Suna moran wannan arzikin ƙasan, suna amfani da wannan arzikin ƙasan suna ƙera makamin nukiliya saboda su ƙara ƙarfi a duniya. Amma ba wai suna son Afirka ba ne, a'a. Duk wani mai jan fata ba zai so Afirka ba fa. In kana ruɗan kanka cewa wai Rasha za su zo ƙasar Afirka suna son mu ne saboda Allah, kana ruɗan kanka ne. Siyasan duniya ne, sai ka fahimci siyasan duniya. Ok, yanzu bari in baku misali. Faɗan nan da aka yi tsakanin ƙasar Israel da Iran, wani ƙasa Rasha ta goya? 25%, mutane 25 na ƙasan Isra'ila 'yan ƙasar Rasha ne.
Rasha ba ta ƙi saida a lokacin, ta ƙi saida wa Iran makamai. Sanda aka gama yaƙi sai suka kawo musu makamai. An gama yaƙi ma da sati 3 zuwa wata ɗaya sannan suka kawo musu makamai. Saboda 25% na Yahudawan ƙasar Isra'ila 'yan ƙasar Rasha ne. 'Yan ƙasar Rasha ne. So siyasan duniya ne kawai da yake Amerika suna da wani ƙasashen da suke musu biyayya, Rasha ma suna da wani ƙasashen da suke musu biyayya, sai ga ƙasashen sun rabu, wayannan suna goyon bayan Amerika, wannan suna goyon bayan Rasha. Sai ku ga kamar cewa a ƙasar Rasha suna son Afirka. Yes, sun fi dama dama. Me yasa suka fi dama dama? Saboda me? Ba su mana mulkin mallaka ba, ba zo sun saci dukiyarmu ba, ba zo sun saci iyayenmu suka ce suka mai da su bayi ba. Yes, mun musu godiya, mun gode wa Allah da wannan abun ba su mana cin mutunci ba. Amma Turawan Yamma sun zo sun saci dukiyar ƙasarmu, sun kai ƙasarsu, sun gina ƙasarsu da shi, sannan kuma sun zo sun ɗibi mutanen ƙasarmu, sun je sun sa su sun zama bayi, har yanzu suna bayi a ƙasarsu. Allah sa mu dace. Subscribe na YouTube channel ɗina in kuna neman videos makamancin haka. Allah sa mu dace.